Ta'ammudul qai, yin amai da gangan. Fa in ghalabahu alqai'u wa kharaja bi nafsihi, idan amai ya rinjaye shi kuma aman ya fito da kansa, fala qada alaihi wala kafara, ba zai rama azumin ba kuma ba zai yi kafara ba, bila khilafin, ba tare da saɓani ba a tsakanin malamai. Dalili hadithu Abi Huraira, dalilin hadithin Abi Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man zara'ahu alqai'u falaysa alaihi qada'un wa man istaqa'a 'amdan falyaqdi, wa man istaqa'a 'amdan falyaqdi. Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man zara'ahu alqai'u, wanda duk amai ya rinjaye shi yayi galaba a kansa ya fi ƙarfin sa har ya fito, falaysa alaihi qada, to ba zai rama wannan azumin ba. Wa man istaqa'a, wanda kuma ya kage shi ya kirkiro amai din da kansa amdan da gangan, falyaqdi, to ya rama wannan azumin. Na huɗu da na biyar, alhaid wan nifas, jinin haila da kuma jinin biki, bi ma'ana jinin haihuwa. Faman hadat aw nafasat, duk wanda ta haila ta zo mata, aw nafasat ko kuma jinin haihuwa ya zo mata, walau fil lahzati al akhirati, ko da dab da Ramadan, dab da azumin ranan ya kare ne, saura kiris kamar irin yanzu bai wuce minti 15 ko minti 10 a kira sallah ba, ko kuma rana ta faɗi, lahzati al akhira minan nahari, a wannan ranar fasada sawmuha, to wannan azumin nata ya lalace. Saura kiris, saura kiris rana ta faɗi sai haila ta zo mata, to babu wannan azumin, ko kuma nifasi ya zo mata, to azumin ranar nan babu shi, kuma sai ta rama shi. Wa alaiha qada'u hadha al-yawm, za ta rama wannan rana bi ijma'il ulama, ga dukkan taruwan malamai da ijma'in su, babu wani saɓani kenan. Sadisan, abin da ke bata azumi na shida, ta'ammudu listimna, yin istimna'i da gangan. Wa huwa ta'ammudu ikhrajil mani bima duna al-jima', shine mutum da gangan ya jawo abin da zai fitar masa da mani bima duna al-jima'i, ba tare da bin hanyar jima'i ba. Kalistimna'i bil yadi, mutum ya dinga amfani da hannunsa domin ya fitar da mani, aw al mubashara, ko kuma ya dinga rungumar matarsa har sai ya fitar da mani da gangan, aw nahwu zalika, ko waɗin waɗannan, ko wani waɗannan, bi qasdi ikhrajihi bi shahwa, da niyyar ya fitar da wannan maniyin da sha'awa. Fa in anzala, idan ya zubar da maniyin, fa in anzala bi shay'in min zalika, idan ya zubar da maniyin ta hanyar amfani da hannunsa yana wasa ko kuma rungume rungume, ya ce zalika muta'ammidan, da gangan, zakiran lisiyamihi, yana mai tunawa cewa yana azumi, fasada sawmuhu, azumin sa ya lalace. Wa lazimahu alqada'u inda al-jumhur, kuma ya zama dole a gare shi ya rama wannan azumi a wurin jumhurul ulama, su ne mafi yawan rinjayen malamai a fatawarsu kenan. Za a iya samun wannan zance a Ad-Durrul Mukhtar da kuma Al-Qawanin Al-Fiqhiyya da kuma Rawdatul Talibin da kuma Al-Umm na Imam Shafi, duka sun tabbatar da wannan zance a wurin jumhur. Wa dhahaba Ibn Hazm, amma fa Ibn Hazm yana da wani zancen daban wanda ba wannan ba, ila annahu in istamna bi ghairi jima'. Ibn Hazm yake cewa duk wanda ya istimna'i, ma'ana ya fitar da mani bi ghairi jima'in, ba ta hanyar jima'i ba, lam yufsid sawmahu wa in ta'ammada, azumin sa ba zai lalace ba koda da gangan yayi. Qala, ya ce walam ya'ti bidhalika nassun wala ijma' wala qawlu sahabi sahibin wala qiyas. Yace domin babu wani dalili na nassi a Qur'ani ko nassi a sunna ko ijma'in malamai ko kuma zancen wani sahabi ko kuma zancen qiyasi, babu wannan maganar. Inji Ibn Hazm ya faɗa a Muhalla mujalladi na 6 shafi na 20 203 har zuwa shafi na 205. Qultu, malam ya ce wa madhhabul jumhur arjah, ya ce abin da jumhur suka ce shi ya furin jayi. Wa yustadallu lahu bi qawli Allah ta'ala fi hadith al-qudsi, kuma za a kafa masa hujja da abin da Allah ya faɗa a hadisi wanda yake al-ilahi, hadisi al-qudsi, fi sha'ani sa'imi, game da al'amarin wanda yake azumi, ya ce yad'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, yana ƙyale abincinsa, yana ƙyale abin shansa, yana ƙyale sha'awarsa danni, inji Allah. Wal istimna'u shahwa, ya ce ai istimna'i fitar da mani sha'awa ce take sawa haka. Wa kadha khurujul bani, ya ce yin istimna'i shine kai ka kirkiro din, ka sa hannu kai wasa da shi, ko ka je ka samu matarka ku yi ta wasa, ku yi ta rungume rungume, wannan shi ma jawowa ya fita da gangan ne. Yace wa kadha khurujul mani, haka nan fitowar mani ma shi ma sha'awa ne. Wa mimma yu'akkidu anna al maniyya yutlaqu alaihi shahwa, na daga cikin abin da yake tabbatar mana da cewa shi kanshi maniyin ana ce masa sha'awa, qauluhu sallallahu alaihi wasallama, faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa, jima'in ɗayan kuma da zai yi da matarsa sadaka ne. Qalu, suka ce ya rasulullah, ya manzan Allah, ya'ti ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr, ya ce yanzu ɗayan mu zai zo sha'awarsa ta zo masa, sai kuma ya je ya biya wa kansa buƙata da iyalinsa, kuma a ce ya samu lada. Fa qala, sai annabi ya ce ara'aytum law wada'aha fil haram, to ya tsammanin ku idan da ya je ya biya wannan buƙatar tasa, ya je ya zuba wannan maniyin nasa a wurin haram, ya je ya yi zinafa, shi zai samu zunubi? Sai suka ce eh. Yace to haka shi ma idan yayi akan a wurin da yake halal ne zai samu lada. Al hadith dogon hadisi ne sananne ne, yana ma cikin hadithul arba'un. Dan haka a nan wurin sai muka lura, sai ce falladhi yudau huwa al mani wa qad sammahu shahwa, Yace menene shi wannan bawan Allah wanda suka ce wannan sha'awar da ake, me ake zubawa din? Annabi ya ce ara'aytum law wada'aha, ya kuke gani da ya sanya wannan abin a cikin haram, ma'ana ya je ya zuba wannan maniyin a wurin haram. Haka annabi ya tambaya. Sai ya ce falladhi yudau huwa almani, to abin da ake sawa din mani ne ai. Sai ya ce wa qad sammahu shahawatan, sai kuma aka sanya shi sha'awa, aka sanya mai suna da me? Sha'awa. Kenan ya tabbata cewa maniyi shi kanshi sha'awa ne. To nan kuma Allah ya ce yada ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu, wa shahawatahu da sha'awarsa, wanda maniyi kenan yana ciki. Dan haka kenan maganar jumhur, maganar Ibn Hazm kenan ba ta da wurin dogaro. Yanzu an samu dalili ko babu dalili? An samu dalili ga wanda ya istimna'i, ma'ana ya kirkiro fitar da maniyi da gangan kuma yana azumi, ba shi da azumin nan. Amma idan tafakkara aw nazara fa anzala, amma idan ya zauna haka kawai ya tafi dogon tunani, aw nazara ko ya je yana ta kallace kallace, yana kallo yana kallo yana kallo har mani ya fito masa, walam yata'ammad bi tafakkurihi aw nazarihi ila imra'atihi wa nahwi dhalika inzal al mani. Yace walam yata'ammad, amma bai so, bai yi haka da gangan ba, wannan tunanin nasa da wannan kallon da yake na matarsa, bai yi haka din wai dan da niyyar ya fitar da mani ba. Yace lam yufsid sawmahu, to azumin sa bai lalace ba. Wannan ana fa magana mutum duk da matarsa ne fa, ba kawai ka zo kan titi ka zauna ka kafa benci ba, duk yadda ta zo ta wuce shi kenan sai kun yi irabin ta tun daga alif har ya'un. La, wannan wai da matarsa. Amma wanda ya je kan titi shi zai shiga wannan? Wannan ya je yana kallon dama wadda take ba muharramarsa ba ne, wadda take haramun ce a gare shi ma ya kalle ta, kuma ya fitar da maniyin da wannan yar kan titin. A ina za ku sa wannan? Za ku sa shi a cikin wannan na farko ko a wancan na biyu? Ko shakka babu a wancan za a sa shi. Wannan shi kuma dama matarsa halal ne ya kalle ta, dan haka tana kaiwa tana koma yana ta kallanta, kawai sai ya ji ya zubar, ko kuma yana ta tunanin kaza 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 kaza, shikenan sai ya ji ya zubar. Wannan duk halal ɗinsa ne, shine aka ce kuma bai yi niyyar ya zubar da wannan ba, wai yayi niyyar haka din ba ne ba, to wannan azumin sa bai lalace. Allah ya sa abin ya fito.